Allah ka gafarta mana. Wannan ne dalilin da yasa Allah maɗaukin sarki da ya zo yana magana akan shaiɗan a cikin Alƙur'ani mai girma, wato da ya ba da labarin shaiɗan, ya ba da labarin hali na shaiɗan, Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Aha. In yad'una min dunihi dalalan ba'ida.
إن يدعون من دون إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Muje muje muje. Yawa. La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Wala udillannahum. Aha. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum.
ومن يكن الشيطان له وليا
Wa man yattakizi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ulaika ma'awahum jahannamu.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Wala Allah ya saka maka da alkhairi alarama. Allah da ya zo yana magana akan shedan sai ya ce in yad'una min dunihi illa inatha. Kafurai ba kowa suke kira koma bayan Allah ba face mata. Wannan ne dalilin da yasa duk inda ka samu gumaka sunayen mata ake sa musu. Kamar Lata suna ne na mace. Me? Lata. Na'am, mace ne na ilahu. Kamar Uzza mace ne na Aziz. Aziz sai a ce me? Uzza. Kamar Manata, kalmar Mannan ita ce aka matan takar da ita, sai ta koma me? Sai ta koma Manata. Duk inda ka samu gumaka da ake da su ana bauta musu koma bayan Allah, to sai ka samu sunayen mata ne ake sa musu. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce in yad'una min dunihi illa inasa. Sai Allah ya ce wa in yad'una, ba kowa suke kira ba, ba kowa suke bauta ba koma bayan Allah, illa shaytanan marida, face shaiɗan kangararre wanda ya bijire wa Allah, wato shine wanda suke bautawa. To shi shaiɗan akwai alkawarin da yawa Allah maɗaukin sarki da kansa. Idan ka tsallaka aya ta gaba, a aya ta gaba sai Allah maɗaukin sarki yake faɗin abin da shaiɗan ya faɗa. Bayan Allah ya tabbatar da cewa ya tsine wa shi shaiɗan, ya la'ance shi, sai ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Shaiɗan ya ce ya Allah, wa'annan bayin naka sai na karkatar da su. Ya zan yi in karkatar da su? Allah shaiɗan ya ce wala udillannahum. Shaiɗan ya ce lalle sai na batar da su. Suwa zai batar? Musulmai, bayin Allah masu ƙoƙarin biyayya ga Allah. Shaiɗan ya ce ya yi alkawari sai ya batar da 'ya'yan Annabi Adam ɗin nan. Shine ma'anan wala udillannahum. Ya ce wala umanniyannahum, zan sanya musu dogon buri, wanda dogon buri yana daga abin da ke halakar da ɗan adam. Za mu yi magana a kansa nan gaba. Wala amurannahum falayubatikunna adhanal an'am.
Shedan ya ce lalle zai umurci 'ya'yan Adam su rinka tsaga kunnuwan dabbobin ni'ima. Wato al'ada ce ta Larabawan jahiliya, akwai dabbobi da suke canfa su, su tsaga kunnuwansu, su ce wannan dabbobi ba za a hau ba, ko ba za a ci naman su ba, ko ba za a yi amfani da 'ya'yan da suka haifa ba, ko wani abu mai kama da haka. Shine wala amurannahum falayubatikunna adhanal an'ami. Sai shedan ya ce wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Daga cikin hanyar da zan bi in halakar da 'yan adam, shedan ya ce zan umurce su su rinka canja halitta Allah madaukakin sarki. Su rinka yin me? Su rinka canja halittar da Allah ya musu. Ga yadda Allah ya halicce ta, amma ta ce bari ta canja ita, yadda Allah ya yi ta bai mata ba, yadda Allah ya halicce ta bai mata ba, bari ta canja halittar ta daga yadda Allah ya halicce ta. Shine wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Sai Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana, duk wanda ya riki shaydan waliyan, ya zama masoyi wanda shi yake yi wa biyayya, min dunillahi, koma bayan Allah. Allah ya ce faqad khasira khusranan mubina. Haƙiƙa wannan ya taɓe taɓewa bayyananniya, in ji Allah. Allah ka raba mu da taɓewa bayyananniya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya iduhum wa yumannihim. Shaidan kullum yana yi wa 'ya'yan adam ɗan adam alƙawarin ƙarya, idan kai kaza zaka samu kaza. Yana jefa musu dogon buri, idan kika yi kaza zaki samu kaza, ko zaki samari iri kaza, ko zaki auri miji iri kaza. Shine ya iduhum wa yumannihim. Allah ya ce wa ma iduhum shaytanu illa gurura. Ba alƙawarin komai shaidan yake yi wa ɗan adam ba face rudi, wato ruɗa. Zai ruɗe ki ne kawai, ya ce ga hanyar da zaki bi, idan kin bi kin sha, zaki daraja, zaki auri irin miji kaza. Yayi ta yaudara ki har ki gama canja halitta Allah, ki gama lalacewa gaba ɗaya. Kuma daga ƙarshe ki ga irin mijin da kike so ki aura baki same shi ba, kuma ki ce kina so ki koma yadda da Allah ya halicce ki, hakan kuma ya sake gagara. Shine ya iduhum wa yumannihim wa ma ya iduhum shaytanu illa gurura. Bayan a nan duniya ya zama rudi kawai kika shiga, buƙata bata biya ba, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Idan kiyama ta tsaya kuma, sai Allah ya ce ula'ika ma'awahum jahannamu, waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama, in ji Allah. Wala yajiduna anha mahisa, kuma ba su samu wata makubuta inda za su fake ba tare da sun shiga wutar jahannama ba, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ka raba mu da rudin shedan, Allah ka raba mu da shiga wutar jahannama. Kun ga a nan gurin shedan ya fito karara, abin da zai yi halakar da ɗan adam, zai jefa wa ɗan adam dogon buri. Wannan shine abin da shedan ya fara jefa wa 'ya'yanmu mata da ƙannanmu mata da 'yan uwanmu mata da iyayenmu mata. Mafi yawan mata yanzu dogon buri ya cika zuciyarsu. Gaskiya na faɗa ko ƙarya na yi? Yanzu za ka ga yarinya babanta ko keke bai da shi, amma ita kuma a aƙida ta ba za ta aura ba sai wanda yake da mota, ba ma mai mashin ba. Mai mashin ma ta rena masa hankali, ita mai mota take so ta aura, alhali babanta da kafa yake tafiya, duk anguwar rogon nan da kafa yake zagaye ta, kuma shi ya haifo ta. Amma kuma ita a irin burinta a ranta, mai mashin ma ya mata kaɗan, wa take so ta aura? Mai mota. Mota ma ba kowace iri ba, don kana da yar Golf ko S Starlet haka, sai ta ma kallon hadarin kaza. Abinda take so ka zo da Camry ko Continue Discussion ko Prado ko RAV4 ko wata katuwar mota wacce za a tada kura da ita. Sai ta ganka da irin wannan mota za ta yi sha'awar ta aure ka. Yanzu za ka samu yarinya, ubanta yana kwana a gidan ƙasa, uwarta tana kwana a ɗakin ƙasa. Da za ka shiga ɗakin uwarta ka ɗaga hannu, za ka iya taɓa rufin ɗakin, saboda rufin ɗakin ƙasa ƙasa yake. In za ka shiga ɗakin uwarta, ƙofar ɗakin ƙasa ƙasa take, sai ka duka, in ba haka ba ma sai an ture maka hula kamin ka shiga. Amma idan za ka auro ta, abinda take so sai ka gina mata katon flat, ka sa terrazzo, ka sa interlocking, ka sa marbles, ga split air condition, ga laser chairs, ga banɗaki da heater yadda za ta yi mis ruwan zafi yana zubowa daga sararin samaniya. Sai ka mata kicin irin na zamani wanda kabinan na kicin kawai an kashe kamar naira 200,000. Irin wanda take so ta aura kenan. Ita bata ga ɗakin da uwarta ke kwana ba, bata kalli kicin ɗin da uwarta ke girki a ciki ba. Kullum babanta in zai wanka, uwar sai ta ɗauko bokiti cike da ruwa tana tangal-tangal a je a kai mashi ya watsa. Amma ita saboda dogon buri, wannan duk tafi ƙarfinsa, ba shine buƙatar ta ba. Uwarta na karyawa da ɗumame da koko, amma ita in za ta aure ka, abin da take so sai ta samu wanda da safe za a yanka kaji, a fefe cikin, Pepper fish, ga omelette, ga kidney, ga liver, ga cowtail, ga. To yanzu ita irin wanda take so ta aura kenan. Saboda dogon buri irin nawa? Irin na 'ya'ya mata. Wa ya jefa musu wannan burin a cikin ransu? Shaidan ne ya jefa musu. Idan saurayi ya zo wajenta da sunan neman aure, abin da za ta fara dubawa, da wace irin mota ya zo. Inda ba mota ya zo ba, mashin ya zo da shi, wani irin kasiya ne. In yana magana da ita, in an bugo masa waya, tana kallon handset ɗin ta ga wani irin handset ne yake, wata karamar Nokia ce ko wata 'yan Motorola, ko kuma ya kai ya riƙe wato ainihin wato babban waya, ya riƙe BlackBerry ko ya riƙe iPad. Ita abin da take kallo kenan. Ita ta ina duniya take a cikin harkar, ita nan kwakwalwarta take, saboda dogon buri wanda shedan ya jefa mata a cikin zuciya. Wannan shine babban abin da ake fama da shi. Ƙawaye da za a yi auren yarinya, su je su samu ɗaki guda aka mata, a nan za ta zauna, sai su rinka ziga ta cewa nan ba wurin zama ba ne. Ya kaman ke za a ce a gina maki ɗaki guda? Ai mafi karanci ai miki ciki da falo da ban ɗaki a ciki da kaza da alhali ko uwarta ba ta da ciki da falo a gida. Su ma ƙawayen duka haka. Amma saboda dogon buri da shedan ya ɗauko ya jefa musu a cikin zuciya, to wannan shine abin da suka riƙe, wannan shine abin da suke buƙata. Wannan shine bala'i na farko da shedan ya ce zai jefa a cikin zukatan bil'adama, kuma shine abin da ya jefa a zukatan 'yan mata. Ban san ma 'yan matan Sokoto ba, ni dai na san ta can inda na fito, wannan shine ɗabi'ar 'yan matanmu. To amma nan Sokoto ban sani, wataƙila su ustazai ne, babu ruwansu da irin wannan. Akwai ruwansu su ma? To abin ya zama ruwan dare da ma duniya kenan. Waye ya ce zai jefawa mutane wannan dogon buri a cikin zuciyarsu? Shaidan. Yanzu idan za a yi auren yarinya, da an ce an kawo kayan auren, duk inda ƙawaye suke a duniya sai sun zo don su ga kayan auren. Me yasa aka zo don a ga kayan auren? Domin a ga super wax guda nawa aka saka, sai sun ƙirga. Super Holland guda nawa aka saka, sai sun ƙirga. Aura guda nawa aka saka, sai sun ƙirga. Tulis guda nawa aka saka, sai sun ƙirga. Swiss lace guda nawa aka saka, Galila guda nawa aka saka, siket guda nawa aka saka, Brazil guda nawa aka saka, takalmi kafa nawa, jakunkuna irin nawa, Navia set nawa aka saka, Dove set nawa aka saka, Neutrogena set nawa aka saka. Duk wani abu da ka sani a cikin kayan, kowanne sai sun ƙirga. Da za a samu komi an sa yayi daidai, a wajen man shafawa ne ko wani abu aka dan samu matsala, to duk alherin da aka yi cikin kayan auren ba damu su ba ne. Inda aka samu matsalar nan, nan ne za su ci gaba da jaddadawa. Ana baki gani ba, man shafawan ma mai gurguwa ne, da basilin, da man and woman, da baby and mama, da wacece wacece. Yo, wayannan man shafawa da an wuce su, mun ɗauka za mu ga kaza, za mu ga kaza. Duk sauran alkhairan da aka yi a cikin kayan auren ba za su gani ba. Wannan zai jawo miji ya kayan aure. Kayan auren nan ba a Qur'ani aka gani ba, ba hadisi ne ya ce sai an yi ba, amma sai an ɗauko an ƙididdige abin da bai yi ba, a buga waya a ce bai yi ba. Da dama daga cikin mazaje kamin a ɗaura aure ya fara tsanan amaryar, saboda kawai yadda aka matsa masa lamba akan harkar auren. 'Yan matan amarya su ma su je su bil, wai wannan na menene? Na fati ne. In ka ce kai ustaz ne, sai a ce to za a yi walima, amma za a kashe naira 250,000. Wane ne ya ce waliman mata dole sai an yi ta? Walima wanda aka ɗora wa walima shine wa? Shine miji, shi aka ɗora wa walima. Shi ma ba a ɗora masa walima ba sai bayan an ɗaura aure. Bayan an ɗaura auren ma, in son samun ne, ya zama bayan kwana 3 da ɗaura auren ko bayan kwana 3 da tarewar amaryar, sannan ne auren ma, wato waliman ma za a yi. Sannan shi ma ba wajibi ba ne. In Allah ya ba shi hali ya yi, in Allah bai ba shi hali ba fa, ba a ɗora masa ba. Ba na ce laifi ne 'yan mata, yarinya in za ta yi aure ta kira ƙawayenta a yi abinci, su yi hafla, a saurari karatun Ƙur'ani ko a sa wani ya musu nasiha ba. Amma wannan ba sunan shi walima ba, domin walima tana da ƙa'idojinta a musulunci. Wannan ana kiransa hafla, wani taro ne kawai aka ci abinci aka jaddada zumunci. To amma wannan ko ƙarfin sunna bai kai ba, balle ya zama farilla. Wannan duk wasu burace-burace ne da 'yan mata suka saka a cikin zuciyarsu. Sai an je an ɗauko mai kyamara da zai zo ya kwabarin, shi ma kuɗi za a biya shi. Sai an kawo wata fulawa fulawa, wani wurin sai an ɗaura balan-balan da wasu 'yan ƙyallaye-ƙyallaye, an karɓo haye kujeru. Wannan duk wani dogon buri ne na duniya wanda shaidan ya jefa a zukatan 'yan mata. Ba wai Allah maɗaukin sarki ne ya ce sai an yi haka a cikin Alƙur'ani mai girma ba. Shi yasa shaidan ya ce abin da zai fara yi wa wato 'yan adam Zai jefa musu dogon buri, shine zai wato zai ainihin sanya musu dogon buri a rayuwa. To shedan ya samu wannan nasarar wajen jefa dogon buri a cikin zukatan 'yan mata. 'Yan mata, ku ji tsoron Allah, ku gane aure addini ne. Aure abin da ake so bayan an yi auren, Allah ya sa wa auren albarka. Menene amfanin kin gama dogon buri, kin auri irin mijin da kike so, ya gina miki gidan da kike so, a rashin sa'a fasiki ne, ya je ya zina a waje, ya ɗauko cutar kanjamau ya makala maki, ki tafi lahira ki bar gidan. Riban nawa kika samu? Nasarar nawa kika samu? Ashe ya fi miki alkhairi ki samu bawan Allah na tsatse, mai tsoron Allah, kamamme, da ba zai iya cin amanar ki a gida ko a waje ba. Ki yi haƙuri da ɗan talaucinsa gwargwadon abin da Allah ya bashi, ki ta masa addu'a. Wataƙila albarkar addu'ar ki, saboda kin yi dan Allah, Allah ya ɗan sa wa neman sa albarka. Wata ran sai ki ga kuna tare da shi, Allah ya buɗa muku, ya gina miki fiye da irin gidan ma da kike tsammani zai gina miki. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Da yawa za ka samu waɗanda suka yi aure, sanda suka yi auren talakawa ne, suna cikin gidan haya ma, ba ma gida mallakar su ba. Daga baya Allah ya buɗa musu, ya wadata su, kaga sun gina gida irin nasu na kansu. Saboda haka 'yan mata, ina so ku gane cewa babban bala'in farko da shedan ya same ku da shi, wato shine sa muku dogon buri. Balle a samu ta ɗan yi karatun boko, ta yi sakandare, to ita tana ji da kanta, ita 'yar sakandare ce, an sake ta ta dire. Duk burin duniyan nan ta tattaro shi ta kakaba a cikin zuciyarta. Balle ta ɗan je tertiary institution, ta ɗan yi diploma ko ta yi NCE. To fa da ta zo tana magana da kai, idan ta yi Hausa biyu sai ta Turanci uku. Wai wannan duk ta ƙara wa kanta farashi ne, ka gane cewa mace ce mai tsada za ka aura. Duk ba a nan take ba. Yi addu'a Allah ya baki miji na ƙwarai, Allah ya baki miji wanda ya dace. Koma zuwa ga Allah, sai Allah ya ji tausayinki. A nan sirrin yake, ba a dogon burin da kika sa wa zuciyarki a nan sirrin yake ba. Ban sani ba ko an gane wannan. Sai shaidan ya ce zai rinka umartar su suna canja halitta Allah. ‘Yan mata, wajen burin sai an auri mai kuɗi, wajen burin sai an auri miji na zamani, wanda mazajen ma yanzu kun kasa su kashi-kashi, wai suna nan ABCD, wai haka aka kasa mazajen. Wai akwai class A, in an ce A wato accountant kenan, in an ce B wato banker kenan, in an ce C custom officer ko wani chairman na local government, in an ce D director general, in an ce F federal government appointment. Haka suka kasa su kashi-kashi har aje kan T. In an ce T ka samu matsala, T teacher. To da an ce teacher ne, malamin makaranta, to daga nan kai an riga an harbe maka kafafu gaba ɗaya. To wajen dogon burin sai sun auri miji mai tsada, sai an ce su kyawawa ne, domin tana ga idan ba ta yi kyau ba, irin wannan mijin da take so ta aura ba zai aure ta ba. To abin da shaidan zai zo ya sake gaya mata, sai ya ce mata ki canja halittarki. Idan kika canja halittarki, wannan shi zai sa mazaje su soki. Kin ga yanzu ke baka ce, ai akwai man da ake sayarwa a kanti, idan kina shafawa za ki koma fara. Ai maza yanzu fararen mata suke so. Wannan sharri ne na shaidan. Wa ya gaya miki maza fararen mata suke so? A'a, shi so hatta Turawa sun ce beauty is in the eye of the beholder, wato kyau yana idan wanda ya ce an yi kyau din ne. Akwai namijin da mace fara yake so ya aura, akwai namijin da shi mace fara sai ya ce a kai kasuwa bai so. Shi ya fi son ya ganta katuwa, yar gajera, rintime miya, baka kirin. Shi irin wacce yake so kenan. Kuma duk wacce ka samo masa in ba irin wannan ba, shi bai so. Kenan ba daga farin ne ake cewa kyau ba, ya dogara ga wanda zai aure ki, shi wace irin mata yake so. Wani fara yake so, wani baka yake so, wani doguwa yake so, wani gajera yake so, wani siririya yake so, wani mai jiki yake so. Allah ya sa zukatan maza ba iri ɗaya ba ne, zukatansu abin da suke so daban-daban, kuma zukatan nasu yana canjawa. Shi yasa sai ki ga wani mijin a aurensa na farko ya auri farar mata, idan ya zo aure na biyu sai ya auri baka, saboda yanzu kuma zuciyarsa ta canza, ba fara yake so ba, baka yake so. Watakila aure na uku sai kaga ya aure wankan tarwada, yanzu zuciyarsa ta canja, da farar da bakar duk bai so, wankan tarwada yake so. Abin da nake so na nuna muku shine zuciyar namiji tana juyawa, ba wai ka'ida ake da ita cewa farar mace ita ake cewa kyakkyawa ba. Yanzu shaidan ne yake so ya kai ki wutar jahannama, shi yasa sai ya zo ya ce miki ai abin da yasa masu mota ba sa zuwa wurinki, in suna wucewa ba sa daga kai su kalle ki, saboda ke baka ce. Yanzu ki mai da kanki fara, maza ki je ki siyo mai na kwailin a kanti. Kawai da ta ɗan yi asusu ta tara kuɗi, kawai sai ta je ta Ta siyo mai na kwailin, ta ce a sama mata wanda yake abun nan sosai, a ce ba matsala, ga wannan sai ki ci gaba da shafawa. Sai ka ga yarinya a unguwarku, ka san ta baka ce, amma a cikin sati 2 baka ganta ba, ran da kuka ƙara haɗuwa sai ka ga ta koma fara. Kuma ba a cikin cikin uwarta aka mai da ita aka sake haihuwarta ta koma fara ba. Yaya aka yi wannan? Ta je ta siyo mai ne a kanti ta shafa domin ta koma me? Domin ta koma fara. Amma farin fari na Allah da Annabi, ba fari na Allah da Annabi ba, irin abin da ake cewa nunan rana, sai ta irin wannan fari na nunan rana, sai ya ganta ta zama wani bau. Man idan ba za ta iya sayan mai tsada ba, sai ya fara haddasa mata wasu kuraje-kuraje a fuska, sai ya fara lalata mata fata. Idan aka ci gaba da tafiya, ana tafiya, ana tafiya, mayin tana ci gaba da shafawa yana kwaila fatar. Kwaila fatar da yake yi yana rage ƙarfin fatar ne. Da za ta yi accident, idan an kai wa likitoci ta ji rauni ana so za a yi mata ɗinki, duk wahalar da aka sha fatar ba za ta ɗinku ba, saboda fatar ta riga ta mutu. Ta halakar da kanta ko bata halakar da kanta ba? Ta cutar da kanta ko bata cutar da kanta ba? Wajen neman me? Wai a ce ita kyakkyawa ce, ta auri mai kuɗi. Idan bata yi sa'a ba sai kuma ta yi ta shafa man, ka ganta ta yi wani bau, in ka ganta abun tsoro. Kuma masu kuɗin da take so su aure ta ya zama ba su zo sun neme ta ba. Ta yi 2-0 ko ba ta yi 2-0 ba? Ta yi 2-0. Babu halitta ta ta farko, sannan mai kuɗin da ake nema ya aure ta bai aure ta ba. To akwai 3-0, shine tafiya jahannama ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Idan ma ta ci gaba da shafawa, watakila lokacin tana samun kuɗi, yayin da ta yi aure sai ya zama yanzu ba ta samun kuɗi, ba za ta iya ci gaba da shafa wannan man ba, to ba za ta iya komawa kalarta ta farko ta da ba. Sai kaga ta yi wani roɗi-roɗi, sai kaga ta yi wani tabbare-tabbare. Idan ka kalle ta sai kaga ta yi tu kala, sai kaga fuskar ta fanta, ƙafafunta coca-cola. Haka yake faruwa ko ba haka yake faruwa ba? Sai ka ga fuskar fari ɗau, amma idan ka kalli hannunta, musamman wajen gaɓoɓin yatsu, sai ka gansu baƙaƙe ƙirin. In ka kalli yatsunta nan baƙi ƙirin, in ka kalli ƙafafunta baƙi ƙirin. Da za ka aure ta ka kalli gwiwarta, duk sun yi baƙi ƙirin, nan fari nan baƙi, nan wankan tarwaɗa, nan wankan kwaɗo, nan haka za ta zama ta yi wani roɗe-roɗe, ta yi wani kala-kala. Yanzu ta lalata kanta, ta lalata kyau ɗinta, ta cutar da kanta, kuma buƙata bata biya ba, sannan ta saba wa Allah maɗaukin sarki. Wannan shine abin da shaidan ya ce zai rinka ruɗan mata da shi, zai rinka ruɗan al'umma da shi. Amma dogon buri da ya jefa miki a zuciya shine abu na farko da shaidan ya fara samun bakin zaren har ya ɗauko ki ya sanya ki a wannan hanya. Ya ke baiwar Allah, kar ki kushe halittar da Allah ya miki, kar ki rena kyan da Allah ya miki. A'a, ke kyakkyawa ce, watakila baki ci karo da wanda yanayinki shi yake so ba ne kawai. Wani idan ya ganki daga ranar zai ruɗe ya ji a duniya ba matar da yake so sai ke, saboda kin cika dukkan sharuɗa da quality da yake buƙata na irin matar da zai aura. Baki da buƙatar sai kin lalata fatar jikinki. Ba laifi ba ne ki shafa man shafawa mai kyau wanda zai ƙara inganta halittar da Allah maɗaukin sarki ya miki. Me nake nufi da wannan? Man shafawa da zai sa ki ƙara haske, fatar jikinki ta yi ƙyalli, kalar ta ta ƙara fitowa, ko ta yi laushi ko ta yi santsi. Wannan musulunci ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Abin da ake magana, ki shafa mai wanda zai babbake fatar ya kwaile ta. Da kina baka, yanzu kin dawo fara, kuma babu ran da zaki iya komawa zuwa ga halittar ki ta asali. Wannan shine abin da kika yi kika cutar da kanki. Kar ki ɗora wa kanki wannan. Ci gaba da addu'a, yi biyayya ga Allah, rinka sa hijabi, roƙi Allah ya baki miji na ƙwarai. Duk matar da kika gani a duniya, Allah kamin ya halice ta ya tsara mijin da za ta aura. Nema a wajen Allah, roƙi mahaifiyarki ta rinka taya ki addu'a, domin addu'a ta kanki Allah yana karɓa. Ta rinka miki addu'a Allah ya baki miji na gari. Roƙi mahaifinki ya rinka miki addu'a. Malaman da ke koya miki addini, roƙe su su rinka yi miki addu'a. Ke ma ci gaba da yi wa kanki addu'a, Allah ya baki miji wanda ya dace. Iyaye mata, ku rinka tarbiyyar 'ya'yanku. Kada ku bari 'ya'yanku suna fadawa cikin wannan hatsari. Ku rinka nuna musu Allah, ku rinka nuna musu lahira. Kar kullun ki rinka nuna musu duniya. Idan ya zama 'ya'yanki kullun duniya kawai kike cusa musu a cikin zuciya, duniya za ta aure su. Daga sanda duniya ta aure su, to an riga an samu matsala. In ba sa'a ba sai sun fada cikin irin wannan halaka. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu da mata suke yi Domin wai a ce su kyawawa ne shine ƙara gashi akan gashin kansu. Akwai kitso da mata suke yi wanda sai a samu wani gashi sai a ƙara akan gashin. Allah ya yi ta bata da gashi mai yawa, ita ta rena gashin da Allah ya bata, sai a nemo gashin doki ko gashin akuya ko gashin jaki sai a harhaɗa. Ita bata san da mai bature yayi wannan gashi ba, watakila ma gashin alade ne bata sani ba, sai a ɗauko sai a jona mata a kai, sai kaga gashin ya ƙara tsayi. Amma da za ta je kitso za ka yi mamaki, duk wannan gashin na ƙari sai an kwakwance shi an tara shi a gefe guda, sai kaga kan nan nata da kasan an gurgure goruba. Saboda wannan jone-jonen da ta yi wa gashin ya sa Allah ya ƙara ɗebe wa ɗan gashin da take da shi ɗin albarka, ya ƙara tambaɗewa, ya ƙara lalacewa. A'a, kada ki ɗora ma kanki wannan gashin da Allah ya baki, gode wa Allah. Ba a hana ki shafa mai da gashin ki zai miƙe ba, ba a haramta miki shafa mai da gashin ki zai ƙara baƙi ba, ba a hana ki shafa mai da gashin ki zai yi ƙyalli ya yi sheƙi ba. Matuƙar kin yi wannan don ki burge mijinki, don ki kyautata wa mai gida, wannan ba laifi ba ne. Kin yi abu mai kyau, kina da lada a wajen Allah. Matuƙar mayin da aka haɗa aka shafa aka mai da gashin ya koma haka, an yi shi da abin da yake halal. Akwai mayukan gashi da ake yi da kitsan alade, wannan haramun ne ke amfani da shi. Akwai wayanda ake yi da taba wiwi, ganyen taba wiwi, akwai mayukan da ake haɗawa da shi domin gashi ya miƙe bazar-bazar. To irin wannan mayin shi haramun ne. Amma matuƙar an gano sinadaran da aka haɗa mayin da shi babu haramun a ciki, kuma abin da zai iya sa wa gashin ya ƙara tohowa da sauri, wannan duk ba haramun ba ne. Gashin ya ƙara tsayi, wannan ba haramun ba ne. Gashin ya yi sheƙi, ya yi ƙyalli, ko ya yi santsi, ko ya ƙara laushi, wannan duk ba haramun ba ne. Yana cikin babin kwalliya da musulunci yana so ya ga mace a cikin ado, ya ga mace a cikin kwalliya. Amma ki ɗauko wani gashi ki ƙara wa kanki, annabi ya ce a gaya miki Allah ya tsine miki albarka. Annabi ya ce a gaya wa mai kitson da ta yi miki wannan kitso, ita ma Allah ya tsine mata albarka. Da wacce aka yi wa kitson ƙarin gashi da makitsiyar da ta yi kitson, gaba ɗaya la'anannu ne a wajen Allah ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ke yar uwa, na ji gashinki ya ƙara yawa, Allah ya tsine miki, me ya amfanin wannan? Balle kuma gashin ma ba ƙara yawa yi ba, coge ne kawai aka yi da yaudara. Kuma wannan yana jawo mutuwa aure da yawa. Wani zaka samu farar mace yake so ya aura, sai kika yi kwailin kika zama fara, sai ya ɗauka farar Allah da annabi ce, sai ya auro ki, kina tarewa a gidansa, yanzu ba kya samun shafa wannan mai ɗin, sai ga kin fara zama wata baka baka, kika fara zama wata yar dukununu, wata roɗi roɗi, wata tabbara tabbare, sai ya gane kin yaudare shi. A lokacin sai ya ji ya tsane ki, sai ya ji baya ƙaunar ki, dan ba abin da ya auro ba kenan. Idan ba sa'a ba sai ya sake ki, aure ya mutu, an ƙara yin asara. Ya ganki da gashi tim, ya ɗauka gashin Allah da annabi ne, sai daga baya sai gano ashe gashin hankaka ne da na angulu aka sa miki. Na'am, wannan zai sa ya tsane ki, ya ji baya ƙaunar ki, saboda shi ba abin da ya auro ba kenan. Wannan yana daga abin da ke kawo lalacewar aure da tambaɗewar aure, kuma duka dalilinsa shine dogon buri irin na mata. Allah ka gafarta mana. Na'am, daga abin da mata suke yi, wato akwai ƙirƙiro wa kansu wushirya, saboda mata sun san wasu mazaje na son mace mai wushirya. To yanzu mace sai ta je ta asibiti, akwai waɗanda aikin su kenan, sai ta je clinic, wai tana so a ƙirƙiro mata wushirya, a kama haƙoranta na gaba da tsiya-tsiya a buɗa su, wai dole sai ta zama mai wushirya, mutafallija kenan. Ita ma irin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya tsine mata albarka. Wanda ya mata aikin buɗe wushiryar shi ma Allah ya tsine masa albarka, saboda ta canja halittar da Allah maɗaukin sarki ya mata. Ina fata an gane wannan. Daga abin da mata ke yi suna canja halittar su, akwai abin da ake cewa tatu, musamman 'yan boko waɗanda suka waye, su suke zuwa a yi musu wannan tatu. Da sai an je Turai da ƙasashen waje ake huwa, yanzu nan Najeriya an siyo injinan da yawa. Idan mace tana so sai ta je a mata, da wutar lantarki ake yi, ko a zana mata hoton kunama, ko a bayanta, ko a zana mata a cibiyarta, ko a zana mata a tsakanin mamanta, ko a yi mata kamar sarƙa da shi a wuya, wato da inji ake yi. Idan kuma aka yi shi kenan ya zauna bai gogewa har abada. Irin wannan tatu wato musulunci bai yarda da shi ba, shi ake cewa alwashamu, wato Allah ya tsine wa alwashima. Duk wacce ta je aka mata irin wannan tatu Allah ya tsine mata albarka.
Wanda ya yi mata tatu ɗin, Allah ya tsine masa albarka. Wannan haramun ne, musulunci bai da shi ba. Su kuma mata sun ɗauka wannan ado ne, musamman fararen mata sun fi yin wannan, domin wannan tambari da ake musu baƙi sai ya zama kamar ado a gare su. Amma haramun ne, Turawa ne suke yi. Abinda zai baku tausayi, wahala ne da shi. Wata ana yi mata tana ihu tana kuka, amma haka za ta daure sai an gama, wato saboda ado take so ta yi. Ƙawarta tana ce mata, ki yi haƙuri, ni ma haka aka mun, ai abin zai wuce. Shikenan sai ta zauna ana kankara ta da inji, tana jin zafi tana ihu, amma ta daure saboda hanyar shedanci. Shedan ya ɗora ta akan wannan hanya. Ya ku 'yan mata, ku ji tsoron Allah, wannan haramun ne. Amma a yi ƙunshi, a yi dais, shi wannan zane na ƙunshi shi ba tatu ba ne. Me yasa? Saboda yana gogewa. Yanzu mace idan ta yi ƙunshi ko ta yi zane da lalle a jikinta, bayan kwanaki masu yawa zai goge ta koma normal kala nata na da ko ba zai goge ba? To wannan ba canja halitta Allah ba ne. Saboda haka shi wannan ya halatta mace in ta aikata ba ta saba wa Allah maɗaukin sarki ba. Amma irin wannan tatu da ake yi, shi baya canjuwa har abada. Saboda haka shi kuma haramun ne, musulunci bai da shi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, ya halatta mace ta yi wa fuskar ta kwalliya, ta shafa kwalli, ta shafa gazar, ta shafe hoda da barbaɗa kumatu da su dangwala goshi da su jalebe da su waye. Wannan duka ya halatta. Ya halatta mace ta yi make up, ta rancaba ado, ba ta canja halitta Allah ba ne. Domin idan ta wanke ya fita ko bai fita ba? Ya fita. Wannan abu ne mai kyau. Hasali musulunci ma yana umarni ga mata su zama masu yawan kwalliya. Sai dai abin da kawai ba a so shine yawan kwalliyar ya zama zai iya hana ki addini. Akwai wacce in ta sha ado ta sha kwalliya, tana ji an kira sallah ba za ta iya tashi ta yi alwala ba, saboda ba ta so ta wanke wannan make-up wanda ta yi, sai ta yi ta jinkirta sallah saboda ba ta so ta wanke kwalliyarta. Wannan kwalliyar ta zame miki jaraba, ta zame miki bala'i. In baki sa'a ba, ita za ta jawo miki tafiya jahannama ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu, ba a so ya zama ke duk lokacin ki na kwalliya ne. Bini bini ta je ta zauna a gaban dressing mirror sai ta yi wajen minti 45 ta shafa wannan, in ta ga bai ba ta ƙara gogewa, a zo a yi ta shafa wa leɓe, ana wani haka haka, ana wani mummurguɗa baki a jikin madubi. A ba ta da lokacin karatun Qur'ani, ba ta da lokacin yi wa Annabi salati, ba ta da lokacin hailala, ba ta da lokacin hauƙala, duk wata harkar arziki ba ta da wannan lokacin. Ita dai kullum tana gaban madubi tana kwalliya. To shi wannan ya saba wa shari'a saboda zai iya cutar da addininta. Abin da ake so ki yi kwalliya, kwalliya ta buƙata don burge mai gida da ƙara sa mai gida nishaɗi, ba tare da kwalliyar ta shafi asalin addininki ba. Ina fata an gane wannan. Sannan ana so mace ta kauce wa almubazzaranci a wajen kwalliya. Yanzu matan masu hali, kayan make-up kawai sai ka samu wata a duk wata za ta aika a siyo mata kayan kwalliya na naira 250,000. Ka ji set ɗin man shafawa 50,000. Ka ji an kawo wata hoda, wai hoda ce wata ya ƙaramar kwalba amma 25,000. Ka ji an ɗan ɗauko wani ɗan jan baki da bai taka kara ya karya ba, wasu ɓarayi ne kawai suka woshi daga Turai don su damfari jama'a, sai a ce 15,000. Wai ita yanzu ta isa ta ƙasaita, irin wannan za ta rinka turowa a siyo. Ga 'ya'yan talakawa suna mutuwa da yunwa, ga marayu a anguwa, ga mata nan mazajensu sun mutu sun basu da yara, sun rasa yadda za su ɗauki nauyin yaran, ga marayu sun gagara zuwa makaranta, ta gagara samun matakin da za ta iya taimakawa, makwabciyarta na kwana da yunwa, amma duk wata sai ta sai kayan kwalliya na naira 250,000. Yo wannan ko ke aka ba takarda da biro aka ce ki rubuta sunayen 'yan wuta, ai ya kamata ki sa sunan wannan a ciki. Wannan ba musulunci ba ne, ba Islam ba ne, domin Alkur'ani mai girma ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina.
ولا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce innal mubazzirin, lalle masu almubazzaranci inji Allah, kanu ikhwana shayatin, sun kasance yan uwan shedan. Allah ya ce wa kana shaytanu lirabbihi kafura, shi kuma shedan mai butulci ne ga ubangijinsa. Wannan shi yake nuna cewa a duk lokacin da mace ta zama almubazzara saboda kwalliya, to wannan yana daga cikin abin da zai iya kai ta ga halaka, ya sa wannan ya zama sanadiyar tafiyar wuta wuta a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana.
Saboda haka ya ku iyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku ba 'ya'yanku sahihiyar tarbiyya, ku tarbiyyance su da kwalliya irin ta musulunci, ku tarbiyyance su da sa tufafi irin na musulunci. Wai ki fito tsirara kan hanya ba shi zai sa maza su aure ki ba. Wallahi duk sanda mace yarinya ta fito tsirara, ta sa irin wannan ɗinkin na iskanci, ta ɗame jikinta, duk wani tudu da gangare da kwazazzabo da saƙo da kwana da ke jikinta ana gani daga waje. Da za ki tambayi namijin kirki ki ce za ka yi daka aure wannan yarinya, wallahi zai ce ba zai aure ta ba. In ka ce saboda me, ta ce to ya ce duk halittar da Allah ya mata wacce zan gani in yi sha'awa, ta bayyanar da ita akan titi, ta rabar da ita kyauta, waɗanda ba su ba da sadaki ba ma sun gani. To idan na auro ni bai zan gani, alhali abin da zan gani kowa ya gani akan hanya, ba namijin da zai dai aure ta saboda ta riga ta lalace. Ana so mace ta ɗauki jikinta da tsada, ta ɗauki jikinta da daraja, ba za ta taɓa yadda wani ɗan adam ya ga yanayin jikinta da shape na jikinta da kalan na jikinta ba, balle fatar jikinta, sai mijinta na aure wanda Allah maɗaukin sarki ya halatta. Wannan ita ce mata ta ƙwarai. Duk wanda ya auri irin wannan mata ya more, ya yi sa'ar mata. Amma wace ta riga ta rabar da kyan nata akan hanya, ɗan dako ya gani, ɗan wulbaro ya gani, ɗan garuwa ya gani, 'yan tireda sun gani, 'yan acaɓa sun gani, masu tallar ɗan kunna sun gani, 'yan gidan kurkuku za a kai su prison sun gani, kowa ya gani kyauta, da mai sallah da mara sallah kowa ya gani. Me za ka yi sha'awa wajen auro ta? In ka kawo ta gidanka me ka auro? Ai ka ɗauko shaddar kasuwa, aikin banza ne wannan, ba za ka yi sha'awar ta ba. Namiji bai sha'awar auren irin wannan mata. Idan miji kike nema, wannan ita ce hanyar da za a bi a samu. In kina so yarki ta samu miji, wannan shine hanyar da zaki bi yarki ta samu miji. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma wannan shi yake kawo taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'ya mata. Ba zan manta ba, yau bai wuce kwana 3 ba, ina sauraron wato gidan rediyon Freedom, ina ji a Kano suna yin wani program, sai suka sako wani program ana fira da wasu 'yan mata da 'yan hizba a Kano suka kama su suna yawon dandi. Ranar na sha mamaki. Ɗaya daga cikin 'yan matan aka ce ya sunanki, ta faɗa, musulma ce. Aka ce shekarar ki nawa, ta ce 16. Suka ce mun ji har kin taɓa tafiya prison, kin je gidan kurkuku. Ta ce eh, na taɓa zuwa. Me yasa kika je? Ta ce na yi cikin shege ne aka kai ni. Kwanan ki nawa a gidan kurkuku? Ta ce wata ɗaya. Aka ce yanzu ina cikin yake? Ta ce na zubar da shi. Aka ce cikin yana da wata nawa kika zubar? Ta ce yana da wata 7. Waye kai ki aka zubar da cikin? Ta ce ƙawata ita ta kai ni inda ake zubarwa na zubar. To yanzu me kika yi aka kama ki? Ta ce muna yawo da daddare ne aka kama ni. Ke da wa? Ta ce da ƙawayena da samarinmu. Aka ce to ina kike kwana? Ta ce wata rana a gidanmu, wata rana a ɗakin samarinmu. Wata rana a ɗakin samarinta take kwana, wata rana a gidansu. Aka ce kina da uwa? Ta ce tana da uwa, tana da rai. Kina da uba? Ta ce eh, babana yana nan. Aka ce to yanzu rabanki da gida kwana nawa? Ta ce yau kwana 7 bata kwana a gida ba, tana kwana a ɗakin samari kwana 7. Musulma, ƴan musulma tana da uwa tana da uba. Aka zo da ɗaya, kefa? Ta ce ita ma an kama ta tana yawon dandi. Kina da uwa? Eh. Kina da uba? Eh. Yaushe rabanki da gidanku? Ta ce kwana 6. Aka ce yanzu ke ku koma gida kuma sai gidanku su karɓe ki? Ta ce eh, sai in shiga gida shikenan. Uwata ta ce na dawo, in ce eh na dawo. Dan abin da na samo in ɗan yan mata. Sai aka ce mata kina shaye-shaye? Ta ce eh. Me kike sha? Ta ce wiwi. A gidan rediyo. Aka zo da wata, kefa shekara ki nawa? Ta ce 17. Ina aka kama ki? Ina yawon dande. Ina kike kwana? Ta ce ita da rana take yawo zuwa dare, amma komin dare takan koma ta kwana a gida. Aka ce kina shaye-shaye? Ta ce ba sosai ba. Aka ce me kike sha? Ta ce taba sigari. Ita ce mai dama-dama. ‘Yan mata ana fira da su, dukkan su sunayen musulmai, daga Aisha, Maryam, Fadimatu, wace duk sunan su kenan. Wani irin bala'i kenan. Allah ka gafarta mana. Allah ya sa wannan darasi da muka bayar ya zama sanadiyyar gyara halayen ƴaƴayenmu. Ana nuna mun lokaci yayi tun ɗazu, daidai wannan gaba za mu dakata mu ansa tambaya ɗaya ko biyu kamin mu ainihin wato rufe wannan majalisi.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Fitintinu na zamani da mata ke fadawa, Allah ya sawaka. Allah shiga ta malam, tambayoyin da za mu ɗauka ai ga tulin su can, a 'yan zaɓaɓɓi ne na zaɓa wanda na ga suna da fa'ida. Daga ciki dai akwai waɗanda ke cewa mahaifinsu ya yi rashin lafiya. To rashin lafiyan da ake zaton kamar zai iya miƙewa bayan azumi ya ranka azumi wa kansa, wannan yasa ba a ciyar da wani abu mamadin rashin lahiyansa ba. To yanzu bayan sallar nan kuma sai Allah ya yi masa rasuwa. To bayan cikin azumi ba a ciyar da wani abu madadin rashin lahiyansa ba, to yanzu ya za a yi?
Idan yana da 'ya'ya wayanda za su iya ranka masa, suna iya ranka mashi. Idan bai da 'ya'ya wayanda za su iya ranka masa, ya halatta a ciyar koda bayan ya mutu, sai a ciyar abinci a ainihin madadin wannan rashin lafiya da yi. Allah ta'ala ya samu dace.
To Allah shiga ta malam, akwai tambayoyi da suka shigo kuma wayanda masu ɗimbin yawa. A dukkanin wayannan tambayoyin dai suna magana hukuncin zuwa wurin mai pure water. Idan an ce mai pure water nan garin an san ko wane ne. Allah shiga ta malam.
Daga sanda kika je wajen boka, kin kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kin zama ta ƙwarya ƙwaryar arniya. Ba fiwa wata ya watsa miki ba ko suwan wata ya watsa miki ba, abin da zai aku sai abin da Allah ya kaddara. Ina fata an gane wannan. Saboda haka zuwa wajen boka, malamin tsubo, malamin duba haramun ne. Daga ran da kika je, to ke kan kin gama kwashe kayanki daga gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka raba 'ya'yanmu da matanmu daga fadawa cikin wannan bala'i. Na.
To Allah shiga ta malam, sai kuma wata tambaya wadda ta shafi su mata. Suke cewa yeku wadda ake ta yi ta tsarin iyali, da ana cewa ƙayyade iyali, amma aka ce tsarin iyali ta wadda wai mace za ta iya shekara 3 ko 5 ba ta haihu ba. Ina hukuncin wannan?
Tsara iyali wato shine mace ta haihu, to ko ba ta so ta samu ciki da wuri, ta ɗauki wani mataki da za ta iya hana ɗaukan ciki da wuri. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ake cewa azalo, waɗanda sahabbai na yi. Annabi bai hana su ba, amma ya ce wannan bai hana Allah ya halicci abin da yake buƙata ya halitta. Ina fata an gane wannan. To idan an samu larura ko ta lafiyar matar ko wani abu mai kama da haka da za ta sa a yi haka, idan aka yi ba za a ce matar ta aikata haramun ba, matuƙar hanyar da aka bi wajen yin bata saba wa addinin musulunci ba. Amma wai saboda matar kawai tana son ta yi gaye da kwalliya, ko mijinta shi a ƙa'idarsa baya son a haihawa masa 'ya'ya da yawa, yana ganin in matarsa ta haifi 'ya'ya da yawa za a fuskanci talauci ko wani abu mai kama da wannan, to wannan akwai shishigi da karambani wa rububiyya ta Allah madaukakin sarki. Wannan fadawa ne cikin halaka, sai a ƙaurace, kuma yahudanci ne. Ba zan manta ba, mai yan malfa ba da dadewa bai zo yana surutun banza da wofi, yana cewa wai a Najeriya wai an yi yawa, Najeriya ba za mu iya ci da kanmu ba, a daina aure, a aure mata ɗaɗɗaya kuma a daina haihuwa. Wannan magana banza ce. Yawan jama'a ba shi yake kawo talauci a ƙasa ba, domin an yi ittifaki ƙasar da ta fi kowa yawa a duniya ita ce ƙasar China. Ba wata ƙasa mai yawan mutane kamar ƙasar China. Lokacin da China za su yi census, abin da ake cewa ƙirgen 'yan ƙasa, ma'aikatan da aka ɗauka domin su yi aikin ƙirgen, ma'aikatan kawai yawansu ya kusan yawan 'yan Najeriya. Ba wai waɗanda za a ƙirgan ba, waɗanda za a ƙirgan banda Allah babu wanda ya san yawansu. Suna da sama da mutum biliyan a ƙasar. To kun ga da za a yi yunwa ko talauci saboda yawan jama'a, ya kamata a samu talauci a China ko bai kamata a samu ba? To amma abin da zai baku mamaki, su suka fi kowa yawa a duniya, amma kuma duk duniya ba ƙasar da ke da ƙarfin tattalin arziki kamar tasu. Saboda haka wannan magana banza ce, shafa labari shuni. Na.
To Allah shiga ta malam, mai tambaya ta gaba tana cewa haramcin da aka yi ma mace ta yi ƙiyo ga miji, ta hana kanta ga miji in ya bukace ta hakkin saduwa. To idan mace ta fahimci mijinta kullum yana da buƙata da ita ne kawai ta jima'i, sauran haƙoƙi da ya kamata ya tsare bai tsarewa, a nan idan ta hana kanta gare shi ta yi laifi?
Idan baya ba ta haƙi, to ita kuma kar ta saba wa Allah, ita kuma sai ya zama duka sun zama masu laifi. Akwai matakai da shari'a ta ce a ɗauka domin a ga cewa an ba ta haƙƙinta.
A samu waliyanta a nemo shi a zauna da shi, ta bayanin haƙoƙin da yake danne mata, shi kuma wajibi ya bata haƙoƙin. Idan an yi nazari an ga ba zai iya bata haƙoƙi ba, sai a duba abinda za a iya haƙuri da shi ne ko wanda ba za a iya haƙuri da shi ba. Idan haƙuri da shi zai cutar da ita, a kashe auren, ba laifinta ba ne. Allah zai bata miji na gari, zai bata mijin da zai riƙe ta. Amma kada ta yadda shi ya saba wa Allah, ita ma ta saba wa Allah. An je lahira an ce ya tafi wuta, ita ma aka ce ita ma ta tafi wuta, to riban me ta samu? Allah ka gafarta mana.
To malam, ga tambayoyi biyu kusan kama guda. Mai wannan na cewa an ce lokacin da mutum yake batun hitar rai ko ɗaukar rai na mutuwa ba a son mai janaba kusa. To wai wannan daidai ne hadda mai haila ba a son ta kusanci wanda ke da alamomin fitar rai? Sannan na biyu, idan mace na da haila, to ya za ta yi da wayarta wadda ke da ƙur'ani a ciki?
Yayin da ake ƙoƙarin zarewa mutum rai, in son samu ne duk waɗanda ke tare da shi a lokacin su zama suna da tsarki, saboda mala'ikun rahama da za su halarci wannan wuri. Ina fata an fahimci wannan. So wannan abu mai kyau ne ya zama masu tsarki ake so kusa da ainihin mu canja zare masa rai. Sannan mace tana haila, wayarta akwai karatun Qur'ani a ciki, bai hana ki riƙe waya domin wayar akwai kira a cikin wayar saboda kina haila, saboda wayar karatun Qur'anin a cikin memory ne na wayar yake. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ba zai zama haramun ba. Na'am.
To tambaya ta gaba, wannan tana cewa ala shiga ta malam, ko ya halatta mace idan tana son namiji da aure ta ce tana son shi?
Ya halatta, ba haramun ba ne a ƙa'ida ta addinin musulunci. Wata mata ta zo ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce tana son shi da aure. Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ya aura ta farko, ita ce ta gan shi ta ce tana son shi da aure. So ya halatta namiji ya gama ce yana son ta da aure. Ya halatta kamar yadda Sayyidina Aliyu ya nemi Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta matar ta ce tana son mijin kamar yadda Khadija ta nemi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya halatta uban matar ya zama ma shi ya zaɓo wa 'yar miji, ita ba ta da ta cewa a ciki, matuƙar ta ga mijin ya mata ita ma ta amince, kamar yadda Sa'idu ibn al-Musayyib ya aure da yasa ga ainihin Abdullahi ibn Wada'a. Ya halatta uban miji ya zaɓo wa ɗansa mata, uban mijin ne ma ya gano matar ya je ya ce wato yana so aura wa ɗansa, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zaɓa wa ɗansa mata aure. Wannan duka ya halatta, shi aure yana tashi daga ko'ina. Ya halatta ya zama third party, ba matar ba, ba mijin ba, ba uban matar ba, ba uban mijin ba, wani a gefe ya zaɓa wa mijin mata ko ya zaɓa wa matar miji. In ta ga ya mata ko shi ya ga matar ta masa, ya halatta ya auren, kamar yadda Khawlat bintu Hakim ta zaɓa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam auren Aisha radiyallahu anha. Shi aure ta ko ina yake yana tasowa, duk ta inda ya taso kuma ba abun kunya ba ne. Abin da ake buƙata dai ko ta ina ya taso ya zama duka ɓangarorin guda biyu sun amince. In shi ya ganta yana so ya ce ina son ki, ta ce a to ni ba zan aure ka ba, sai ya haƙura. In ta ita ce ina son ka, ya ce a ba zan aure ki ba, sai ta haƙura. In uban ya kawo ƴar ba ta amince ba, to ya haƙura. In uban miji ya kawo ɗan bai amince ba, sai ya haƙura. Matukar an samu fahimta tsakanin miji da matar, daga ina abin ya fara tasowa, wa ya fara yin browsing, matar ta yi browsing ɗin mijin ko mijin ya yi browsing na matar, wannan duk ba matsala ba ne, ya halatta a musulunci. An gane wannan? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za a ansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai a masu tambayoyi a yi haƙuri, muna kira ga mata don Allah a tsaya, don Allah kada a hita masallaci sai malam ya wuce, don Allah a ba mu haɗin kai. Wa'yanda magidantansu suka kawo su suna iya buga musu waya a zo a ɗauke su. Don Allah kowace mace don